Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau za mu nuna muku yadda ake canjawa photos background. Za ka ga wani lokaci mutum ya je wani waje ya ɗau pictures a cikin wayar shi, to kuma background ɗin zai iya kasancewa bai mai ba, yana so ya canja shi. To za ka iya samun duk background ɗin da kake so ka ɗora wannan pictures ɗin naka a ciki. Ku dai kawai ku biyo mu daga farkon bidiyon mu har zuwa ƙarshen sa domin fahimtar abin da muke yi. Mu je zuwa cikin bidiyon. Abin da za ka yi kai tsaye, da farko za ka je ka nemo Play Store ɗin wayarka. Idan ka shiga cikin Play Store ɗinka kamar haka, sai ka jira shi ya buɗe ma. Da zarar ya buɗe ma, sai ka zo nan wajen search ɗin nan ka rubuta B2612 kamar haka, gashi na a rubuce, sai ka tura. Bayan ka tura, zai kawo ka wannan fuska, zai kawo masu da yawa, ga su nan da yawa. To wannan shine wanda za mu yi amfani da shi, gashi nan B612 Best Free Camera, sai ka zo ka shige shi. Da zarar ka shige shi a nan, idan baka da shi a cikin wayarka, zai sa ma install a nan. To sai ka zo ka install ɗin shi, ka ɗauko shi. Mu yanzu gashi nan mun riga mun ɗauko shi, shi yasa ya sa mana open. Sai ka koma zuwa baya, sai ka tsaya a cikin Play Store ɗin wayar taka, sai ka zo wajen searching ɗin nan, sai ka rubuta PicsArt kamar haka. Kun gan shi, Photo for 2020, sai ka zo ka danna shi, gashi nan. Da zarar ka danna sunan, zai kawo ka nan kai tsaye, sai ku zo za su kawo masu jerin su da yawa. To wannan wanda aka rubuta PicsArt Photo Edit ɗin nan, wannan mai alamar P ɗin nan shi ne, sai ka shige shi. Bayan ka shiga, zai kawo ma fuskar shi a nan. Idan baka da shi a cikin wayar ka ko kuma baka install din shi ba, ka zo ka install din shi. Mu mun riga mun install din shi, yasa ya sa mana open a nan. To sai ka danna ka install din shi, ka koma zuwa baya. Ka riga ka ɗauko application guda biyu waɗanda za ka yi amfani da su wajen canza background na pictures ɗinka kenan. Sai ka zo ka shiga cikin wannan application ɗin wanda muka fara ɗaukowa, B612 ɗin nan. Bayan ka shige shi kamar haka, sai ka jira shi ya buɗe ma. Wannan ita ce fuskar application ɗin ta farko, kun ganta. To a nan wajen za ku ga an rubuta edit, nan kuma ga alamar wata 'yar saniya nan, an rubuta edit a nan. Sai ka zo ka danna nan. Bayan ka danna nan wajen, sai ka jira shi kaɗan ya buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, zai kawo ka cikin jerin hotunan ka na kan wayar ka kenan. Sai ka zo ka nemo hoton da kake so ka canja wa wannan background ɗin kamar haka. To yanzu misali muna so mu canja wa wani hoto background kamar haka, sai mu tafi mu nemo hoton. Muna nemo hoton dai, gashi nan kamar haka, muna nemo shi. Ko kuma ka zo ka shiga cikin album ɗinka. In ka danna nan wajen wannan yar alama ta sama, zai kawo ka cikin foldodin hotunan ka. Sai ka zaɓi hoton da kake so ka canja wa background kamar haka. To yanzu misali muna dai neman hoton da za mu canja wa background, har yanzu ba mu same shi ba. Sai mu zo yanzu misali kamar dai a nan, mu shiga cikin nan. Yanzu misali kamar wannan hoton, kun ga mun riga an ɗau wannan hoton. Kun ga inda aka ɗauke shi, ga wajen nan dai kamar dai yayi kamar yar bole bole da alamar shuka. To kana so ka canja mai background wannan hoton kenan, sai ka koma zuwa baya kamar haka. Bayan ka koma zuwa baya, sai ka zo cikin application ɗin, sai ka ƙara komawa wannan wajen. Bayan ka koma wannan wajen nan, bayan ka shiga kamar haka, to zai kawo ka wannan fuskar. A nan za ku ga a sama ya sa sticker, text, hair, heads, paint. Sai ka zo ka zaɓi wanda kake so a nan. Amma wanda za mu nuna muku shine za ku shiga, ga yana an rubuta auto cut ɗin nan, sai ka shiga. Bayan ka shiga, zai kawo ka wannan fuska, ga yanan choose a photos background da dai sauran, try now. Sai ka zo ka danna inda aka rubuta try now ɗin nan. Bayan ka danna, zai kawo ka cikin jerin hotunan ka dai kamar yadda muka yi a baya, kun gani. To yanzu misali ma mu kaddara wannan hoton za mu canja background, gashi nan na wannan. To yanzu gashi nan mun riga mun tafi canja mai Background ɗin bayan shi, yanda za mu ɗauko shi daga cikin background ɗin shi mu canza mai background. Gashi nan har yanzu yana loading, amma wannan loading ɗin da yake yi, ya kasance datar ka tana da ƙarfi sosai, to ba zai baka wahala wajen yin loading ɗin ba. Kun ga mu yanzu ya riga ya gama, ya riga ya yanke mana shi daidai. Misali, ga alamar janan a jikin shi, kuna gani. To idan kai kuma ya nuna ma wani waje bai dan fito sosai ba, za ka iya zuwa nan kamar haka, ka danna wannan brush ɗin, sai ka zo ka dan danna kamar haka. Kun ga alama ga ta nan, sai ka dan ciki ɗin wajen ɗan kaɗan inda bai fito ba. Kun gani kamar haka, inda kafaɗar wannan rigar bata fito ba, yanzu mun danna ya fito. Sai ka zo ka danna inda aka rubuta good nan. To kun gani, yanzu mun riga mun yanke shi. To ga background nan na motoci, na waye da sauransu. To amma mu ba da su za mu yi amfani ba, kawai hoton daman muke so mu canja background. Sai mu danna save. Bayan mun danna save, sai mu dan jira shi kaɗan ya gama loading ya buɗe mana. Bayan ya gama loading, yanzu kun ga ya riga ya save. Sai mu fita gaba ɗaya daga cikin application ɗin, sai mu je mu nemo wannan application ɗin, PicsArt ɗin nan wanda muka yi download ɗin shi, application na biyu kenan. Wannan application ɗin, sai mu zo mu shiga cikin shi. Bayan mun shiga cikin wannan application ɗin, sai mu jira shi kaɗan ya buɗe mana. Gashi nan har yanzu yana ɗan loading. Yanzu yana loading, zai kawo mana fuskar shi ta farko na cikin application ɗin. Wannan ita ce fuskar shi ta farko cikin application. Ga wata alama nan ta plus, sai ka zo ka danna ta. Bayan ka danna wannan alamar kamar haka, to a nan zai kawo ba waɗannan jerin waɗannan hotunan naka. Kun gan su? Kun gani? Waɗannan su ne hotunan mu. A nan kuma all photos, sai ka zo ka danna inda aka rubuta all photos ɗin nan, zai kawo ka cikin album ɗinka direct. Sai ka nemo duk hoton da kake so ka canja ba, sai ka nemo background ɗin da kake so ka ɗora. Kun gani kamar haka. Yanzu misali ga wani background nan na jarida, sai mu shige shi. Bayan mun shiga cikin wannan background ɗin kamar haka, sai mu danna shi. Bayan mun danna, kun ga ya kawo mu wannan fuskar. To sai mu zo a nan kawai mu jawo ƙasa kai tsaye. Bayan mun jawo ƙasa, ga inda aka rubuta add photos, sai mu danna shi. Bayan mun danna inda aka rubuta add photos ɗin nan, zai kawo mu wannan fuskar. To ga wannan pictures ɗin namu da muka yanke a cikin wancan application ɗin mai suna B212, B612, sai mu danna hoton. Bayan mun danna shi, kun ga ya sa mana cancel a nan ko kuma go, sai mu danna add kawai saman nan. Bayan mun danna, kun ga hoton ya riga ya zo. Sai mu dan jawo hoton. Kun gani? Kun gani? Sai mu jawo hoton yadda muke so. Kun gani kamar haka. Zai iya yiwa ma hoton ma ka zo ka dinga rantsuwa a cikin jaridar yake. Bari mu ɗan ƙara saita shi yadda zai yi kamar a cikin jaridar shi ma hoton yake. Kun gani kamar haka. Mun riga kawai mun canja mai background, sai mu zo mu danna good ɗin nan. Bayan mun danna good ɗin nan, sai mu ƙara danna wannan alama ta tafiya. Bayan mun danna ta, zai kawo wannan fuskar, sai mu zo mu danna save. Bayan mun danna save, sai zai kawo mana upload da kuma save, sai mu danna save na ƙasa. Bayan mun danna, ga gallery, sai mu zo mu danna gallery. Ya riga ya yi saving kenan. Sai mu danna done kawai, mu fita daga cikin application ɗin gaba ɗaya. Bayan mun fita, sai mu je mu nemo gallery mu, sai mu zo mu shiga gallery kamar haka. Muna so mu ga pictures ɗin kenan da muka canza wa background. Bayan mun zo, sai mu shiga cikin album, sai mu nemo wannan background ɗin da muka canja. Kun gani shi, gashi nan. Kun gani, wannan shine hoton da muka canja background. To kai ma kowane irin background ne kake so ka ɗora hotonka a kai, za ka iya bi ta wannan hanyar ka ɗora, ko da wani gidan ne ko kuma wani waje na daban ka shiga cikin Chrome browser ka yi downloading ɗin background kake so ka ɗora hotonka, ya zama cewa kamar a wajen aka ɗau hoton. To wannan shine ƙarshen darasin namu. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo namu, ku danna mana like, ku danna mana subscribing, ku danna mana share, ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Idan kuma akwai abin da baka gane ba ko kuma akwai abin da ba mu daidai ba, dan Allah kada a ji nauyi, a zo wajen comment a gaya mana. Insha Allah mu kuma za mu ringa gyara duk wasu abubuwa da muke yi ba daidai ba.